Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Wata magana nake son mu yi, shi yasa kika ga na tako na zo domin mu yi wannan magana. Kin ji yadda ake yi da ke a gari akan mijinki, akan biyayyan da kike mai? Wai ashe wai har wanki kike mai?
Ina kika baro karatun da muka yi a Islamiyya da ke?
Tsaban karatun Islamiyyan ne yasa kika ga nake yin haka.
Wa iyazu billahi. Allah ya tsare ni da aikata abin da zan yi mala'iku su kwana suna tsine min.
Ana nuna miki ma'aiki kina rintsa ido?
Ko kuma kina nuna min jahannama ba?
Gaskiyar magana ko ni da na san haka aure yake, wallahi da ban yi aure ba.
Ni duniyar gaba ɗaya nake da na sanin zuwa na ma wallahi.
Gidan mijina.
Farar uwa tarbiyar 'ya'ya, nutsuwar mai gida ladabi, sirrin ciki na da ke so ba rabuwa, mun yi alkawari.
Gidan mijina ina samun nutsuwa, in ya lura da ni farin ciki na da kai so ba rabuwa. Na yi alkawari zama na auren da na yi tare da kai, ka sakan nutsuwa, hakin da ke kan kashi ka kula na zamo ta kaban tabuwa, tarayyar ce ka sanya ɗa ya zamo ba shi manta uwa, komai ka ce za na ja marar na yi ma, na yi alkawari.
Gidan mijina.
Na zo ne saboda ina so mu kawo ƙarshen abin da ke tsakaninmu.
To kai kuwa me za ka yi da har za ka kawo ƙarshen alaƙata da kai? To sai me dan kana da ƙanjamau? Ni ma ina da ita.
Wallahi kin cuce ni.
Ashe baki da mutunci? Ashe baki da mutunci, baki da kirki?
Kaga malam, kar ka zubar min da mutunci a gaban yaranmu.
Na yi duk wani makircin da zan yi, amma baka faɗa tarkona ba.
Gidan mijina, labari tsarawa Nazir Alkanawi.
Sanda zuwa masoyina.
Shirin Mas'uda Ibrahim Zubi, shiryawa shirin Salis S. Fulani, umarni Aminu S. Bono.
Dama na faɗa miki cewa zan yi dare.
Amma ka ce min zaka je gurin karuwa?
Bilkisu, ni kike faɗa mai irin wannan magana?
Ƙarya ne maka? Ba gurin karuwan ka je ba? Yanzu ka gane abin da nake nufi?
Wani ne ya turo miki wannan hoton? Wallahi kowa ya munafiki ne. So kawai yake shiga tsakanina da ke.
Wallahi ka bani mamaki.
Bari in faɗa miki makamin maza da suke amfani da shi idan suna son su cuci mace ko kuma su hana ta ɗaukan fansa. Idan suka yi maki abu, idan kin ce za ki rama, sai su ce wai mala'iku suna tsine maki. To su sanda suke maka, su mala'ikun shi masa albarka suke? Wallahi kake yadda da wannan. Kul!
Gidan mijina.
Umma, muna tsaka da jimamin rashin mahaifinmu. Wata sabuwar damuwa ta zo ta ƙara.
Nasir, mun yanke gajeriyar rana don sake zama akan al'amarin.
Sai nake kamar in fusgo ranar nan ta zo, saboda tsananin saurin da nake yi. Amma tare da haka ina jin tsoro, saboda za ta yi waje da ɗan gidan nan, ta mayar da bai asali marashin, sannan ta yi wa mai sutura tsiraici.
Kuma babu makawa sai an yi haka.
Kuma kun fahimci abin da yake cikin wasiyar
Wasiya.
To, alhamdulillah. Kamar yadda ka ce Nasiru, in nemo Alhaji Abbas, kana da maganar da za ka gaya mana. To gashi nan ga Alhaji Abbas ya zo. Sai ka faɗa abin da kake so ka faɗa mu ji ko?
Da farko dai dan Allah ina so ku gafarce ni dangane da abin da zan nema, kuma ku taimake ni ku yi min alfarma abin da zan nema.
Kasancewar yanzu mahaifinmu baya raye. Musamman ma in aka yi duba ga yadda yayi Usman yake rigima da ni. Zan so ku sahale min ajiye dukiyar nan. Wallahi a tun lokacin da Abba ya rasu ba na samun damar cikakken yin bacci. Kasancewar riƙe da nake da dukiyar marayu.
Hajiya, kin ji wata magana fa da ya zo da ita.
Ai wannan magana ba za ta yiwu ba. Wannan magana da kake faɗanta ma ba za ta yiwu ba, Nasiru. Gaskiya. Ko ya kace, Alhaji Abbas?
Nasir, ka sani kai amintacce ne wurin mahaifinka. Ya yarda da kai, ya aminta da kai, ya baka jagorancin dukiyarsa don gudanar da harkokin kasuwanci. Yanzu so kake a tattara dukiyar a aje? Abin da nake so in gaya maka, kai haƙuri ka je ka ci gaba da jagorancin wannan dukiya har ya zuwa lokacin da za a yi muku rabon gado.
Ba bijirewa umarnin ku zan ba, amma ina son ku ƙara duba buƙatata.
Nasir, ba mu da wani magana da za mu gaya maka wanda ya wuce wannan. Yadda mahaifinka ya haƙuri da Usman, kai ma ka je ka ci gaba da haƙuri da shi. Wannan shine kawai shawarar da zan iya bayarwa, Hajiya.
Na baka umarni ka je ka ci gaba da gudanar da dukiyar nan kamar yadda aka baka ita, ka ci gaba da yi.
Na yi biyayya ga umarninki, Hajiya.
To Allah ya maka albarka da ka maye mun gurbin Alhaji. Yawwa, to Allah ya maka albarka.
Amin Hajiya.
Allah kuma ya taya ka riƙo.
Amin Hajiya.
Ci gaba da haƙuri.
To shikenan.
Dama irin wannan dole ne sai an yi haƙuri.
Gaskiya.
Yau, wannan kawai ki miƙe.
A'a. Ya kuma za mu bi nan? Na ga titin kamar ba mutane.
Je dai mu je mu je.
To ai nan ba kowa.
Eh to dan gaba je ci gaba kaɗan ki tsaya. Ba ni makullin motan.
Kamar ya in baka makulli?
Dama na san zaki musu. Shi yasa na kawo ki nan wurin inda babu mutane sosai. Kinga ba zan iya rayuwar talauci ba.
Wannan shine sakin na hannu kamun na guje.
Ya zama dole ki bani makulli. Saboda idan aka raba mana gado zan sai miki wata mota. Kin sanya rayuwa take, ni wallahi ba zan iya rayuwa babu kuɗi ba.
Kana ganin tunda Alhaji ya mutu muke taka maka muna shan wahala. Yanzu a cikin wannan halin ne zaka iya siya min mota?
Ba a hakan na sai miki ba wannan, kin san halin da ne na sai miki wannan?
Gaskiya ni ban ga alama zaka iya siya min mota ba.
Da ki ga alama, da kar ki ga alama, ni na yi niyya ki bin makulli ki dawo nan gefen ki zauna, idan kuma ba haka ba nan wurin ba kowa, kin kuma san halina. Ba ni makulli. Ba ni makulli da Allah. Idan kin ga dama ki dawo nan ki zauna, in kuma kin ga dama in na sauka ki tsayuwarki.
To, alhamdulillahi, yau gashi Allah ya kawo mu akan ranar da aka ajiye. Muna kuma fatan za ku faɗi gaskiyar abin da yake faruwa, don mu samu mu warware wannan matsala a cikin gida ba tare da an tafi wani kotu ba, cikin rufin asiri. Allah isa ku ba mu haɗin kai.
To, Hajiya Hauwa, za mu fara daga gare ki.
Allah sarki mutuwa mai tonon asiri. She rayuwar Alhaji riga ce ga wani abu da ake ta ɓoyewa da yanzu ake kuma son tono shi.
Ni dai na san cewa zan faɗi magana guda ɗaya, wadda kuma babu ta biyunta. Hajara da Usman ‘ya'yan Alhaji Mahmud ne. Duk duniya ba su da uban da ya fi shi.
Kin tabbata, Hajiya Hauwa? Kin tabbata har ga Allah wannan magana da kika faɗa haka take?
Hajiya, ban tari numfashinki ba. Tunda ina ga dama akwai magana na zuwa kotu, idan abin zai ƙi, shikenan sai mu tattara mu tafi kotu. Don bai kamata mu mai da nan wurin rantsuwa ba kuma.
To, haka ne. To, ke saura ke Hajiya babba, ke kuma fa?
Ni ma haka yake a ɓangare na, kamar yadda 'yar uwata ta faɗa, da Nasir da Madina duka 'ya'yan marigayi ne kamar yadda duniya ta shaida.
A Hajiyawa da ke Hajiya babba, wannan shine iya gaskiyar maganar da za ku iya faɗa ko da an je kotu?
Tabbas.
Tabbas, ko a gaban Allah zan amsa wannan maganar, domin Allah ma ya san abin da na faɗa tsakanina da shi.
Ke kuma ba Hajiya babba?
To Alhaji Abbas, ƙaryan me zan yi kuma?
Hajiya, ina ga tunda an kawo ga wannan gaba, saboda haka za mu tattara mu je kotu. Amma kafin nan ku sani, zancen rantsuwa bata taso ba. Duk mutumin da zai rantse da Allah akan ƙarya, to ya tabbatar zai fara ganin sakamakonsa tun daga nan duniya kafin a tafi lahira. Wannan shine iya abin da zan iya gaya muku. Haka jami zan koma.
To shi kenan Alhaji Abbas. Sai da ta yi.
Alhaji Abbas.
Alhaji Abbas.
Gaskiya inda hali, ina so ka bani dama in fara fita anguwa a cikin kwanakin nan.
Ke ko ina kike garajen zuwa haka?
Ina so ne in je in ga Hajiya. Saboda wallahi tunda na zo gidan nan kullum da tunaninta nake kwana nake tashi. In ka lura da ni sosai ma za ka ga kamar na zama wata marar lafiya.
Haka ne, na lura da haka. Amma da sai nake tunanin ko bakunta ce yanzu bata sake ki ba, shi yasa. Yau ba zan je ba, ki bari kawai gobe sai mu je tare da ke, kin ji?
Me yasa ba za ka bani dama in fita ni kaɗai ba kamar yadda na tarar matar gidan tana yi?
Yanzu kawai saboda nace ki bari mu je tare shikenan yana nufin ba zan bari ki fita ke kaɗai ba.
To don Allah ni dai ka bar ni in je in dawo.
Shikenan. Zan yi tafiya dama zuwa gobe kuma zan yi wajen sati 2. Ki bari na dawo daga tafiyar sai ki je.
Alhaji, tafiya fa ka ce fa. Yanzu dan Allah ina amarya sai ka tafi ka bar ni ko sati 2 fa ba mu yi da aure ba. Gaskiya ni dai sai in ga kamar dan cusa maka ne akai ka aure ni, dama ba sona kake yi ba.
Ya saki irin wannan maganar? Ita matar da take gidan da kika tarar ba haka take yi ba? Tana zaune zan yi tafiyar in je in dawo? Ita ma cusa min ita aka yi? Bai kamata ki faɗi haka ba.
To dan Allah ni dai ka bar ni in je in dawo.
Shikenan. Na yi miki izini zaki je amma ki bari sai ran Lahadi. Kin ji ko?
To shikenan, na gode.
Yawwa. Abin da nake so da ku, ina so ku haɗa kanku, ku zauna lafiya. Kun san wannan zama ne wadda muke sa ran Allah ya sai dai mutuwa ta raba ku. To saboda haka da Allah a zama masu haƙuri da juna sannan kuma a zama masu riƙon amana. Hakan shi zai tabbatar mana mu kai gaci. Kun ji ko?
Insha Allahu Alhaji za mu kiyaye. Mu bi addu'ar mu, Ubangiji Allah ya kai ka lafiya kuma ya dawo mana da kai lafiya.
To bari zuwa tafi. Malam ba ce ku.
Abba.
A ai ba za ki.
Ba ka ce za ka bi abban ka ba?
Ko? A ki
Ba ka ce za ka bi shi ba?
Barka da zaka yi. Ko kuwa?
Je kin shikenan ma kin tafi kin manta da ni gabaki ɗaya ma ko?
Ba musu bahu, wallahi ba za ka gane ba ne. Wai ka san halin da nake ciki a gidan nan kuwa?
Ah, haka ne mana, amma ai da ba haka kike yi min ba, eh? Na ga da kullum muna tare ni da ke, sai yanzu kuma kawai abubuwa su wani canja gabaki ɗaya.
To yanzu in ban da abinka gaba ɗaya ma sati nawa ne da yin auren nan? Sati 2 ne fa kacal fa.
Sati 2 kike cewa? To so kike sai kin yi shekara 2 kenan za mu sake haɗuwa?
To kaga dan Allah ne dai yanzu mu tafi mu je mu yi amfani da lokacin mu. Ka san ba mu da lokaci sosai yanzu.
Duk da to ko mu wuce din.
Suna Hajiya. Ya na ganki hakan nan wujiga wujiga daga ina haka?
Hajiya me kika gani?
A'a yau gani na aikin ta wujiga wujiga da ke me fa ke faruwa?
Daga gida nake Hajiya. Abin da ya sa ma ban zo da wuri ba sai da na tsaya na yi abinci har da na dare. Ai Alhaji Mahmud ma ya san da zuwa na.
Eh ya gaya min ya ce zaki zo amma ce min ya tun da safe zaki zo ki yi na ai. Ko? Kuma sai na ga shiru baki zo ba sai yanzu. To, shikenan. Wallahi kaina ne ma ake ta ciwo tun safen nan. Nake so in samu magani dai in dan haɗiya hakan nan ko na dan ji sa'ida.
Ya kamata Hajiya in je in samu miki magani yanzu ki sha. Don samu miki. To.
Hajiya babba. Ina zuwa haka kuma da wannan yamma?
Zan je na duba jikin Hajiya ne.
Wace Hajiya kuma?
Wace Hajiya? Au abin har ya kai ga Hajiyar ma baki santa ba?
Kinga ba Hajiya ce ban sani ba. Wace ce ba ta da lafiya ne ban sani ba. Hajiya ma da kika ce ba ta da lafiya ai washe gari na je duba ta. Ta yi ta min faɗa ta ce yawon mu kawai muke so mu zama mu ɗakin mijinmu. Ciwon kai ne kuma na yini ɗaya.
Yanzu dai ta yi ciwon kan yini ɗayan. To ba abin da zai hana ni zuwa duba ta idan ke surka ce kawai a wajen ki ni yayar mahaifina ce.
Lokacin da Alhaji ya dawo, ya same ni cikin laulayi wanda na san cewa ina ɗauke da juna biyu. Ya so Alhaji ya nuna min alama kamar ya gane. Alhaji ya so ya nuna min yana zargina a dare na farko da ya dawo, duk dai da bai fito ya faɗa a fili ba, amma a dare na biyu.
Tun da na dawo na ga kina ta wani amai, me yake damun ki ne?
Wallahi Alhaji ni ma ban san abin da yake damuna ba. Kawai dai yanayin nan ne yake ta taso min haka.
Kin shirya ko?
Eh na shirya dama kai kawai nake jira.
To mu je.
Wai Alhaji ina za mu je ne da sassafen nan?
Asibiti.
Asibiti kuma Alhaji na ce maka fa lafiya ta kalau me za mu je a asibiti inda ba ni da lafiya ai da na gaya maka.
Wai mata ba ta raka mijinta asibiti ne? To mu je mana.
Wasiya, wasiya.
Na'am.
Dan Allah bari in gaya ya yi magana yanzu zan dawo sai mu ci.
To ina jiran ki.
Hauwa, tsaya. Dan Allah dan Annabi idan Muhammad ya gaya miki na yi masa wani laifi ki gaya min in ba shi haƙuri.
To, wani abun kuma ya faru tsakanin ki da shi?
In ba komi tun da dai ya dawo ne na ga kamar yanayin sa ya canja.
Ki har yanzu baki san halin Alhaji ba. Ku rayu gida ɗaya da shi.
Ai ko ke kika mai laifi ba zai faɗa miki ba, ballantana ya faɗa wa wani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri ka rufa min asiri.
Lokacin da na tafiya a wani hali na baki.
Na sani ba zan ɓoye maka ba ko ban faɗa ba ka sani a cikin yanayinmu na mata ka bar ni. Amma ni dai abin da nake so dan Allah ka rufa min asiri kar ka gaya wa kowa.
Kina cin halinku na mata. To ya aka yi wannan ta faru? Ta yaya?
Ba zan ɓoye maka ba, na ci amanar ka kuma na cancanci duk wani hukunci da ya kamata ka min. Amma ni dai abin da nake so ka rufa min asiri. Kar ka tozarta na idan duniya. Alhaji, na zo ne in ƙara mika godiya ta a gare ka a bisa dukkan karamci da suturar da kai ma. Na sani ba kowane namiji ne zai iya yi wa matarsa irin wannan a zamanin yanzu ba. Amma don Allah ina mai ƙara neman gafararka tare da neman alfarmarka. Don Allah ka ci gaba da kula ni. Hankalina ba zai kwanta ba har sai na ga ka ci gaba da yi min magana.
Abin da ya faru ya riga ya faru. Amma ina so in tabbatar miki da cewa ko da bindiga za a ɗauka a sa a kaina a ce za a kashe ni, ba zan iya rabuwa da matar da mahaifi umarce ni in aure ta ba. Zan ɗauki bargo in yi musu sutura. Saboda ba zan so a ce shi ko ita su wulaƙanta akan abin da ba su suka aikata ba. Ya zama sun samu wani abu da za a dinga amfani da takalma ana aibata su ana jifansu da shi. Sannan duk abin da kika samu namiji ko mace zai rayu kamar ni na haife shi. Amma ki san wani abu ɗaya. Ni ba zan fito in buɗe bakina in gaya wa duniya abin da ya faru ba. Kuma ina tabbatar miki da cewa wannan magana daga bakina ba za a ji ta ba. Amma ba ni da tabbacin bayan rayuwata ko magana ba ta fita ba. Wannan shine. Ki ji.
Ban san da wani idan zan kalle ku ba, musamman Nasir.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan Mahmud. Allah ya gafarta wa Mahmud. Mahmud ya isa ɗan halak tsantsa. Lokacin da na umarce shi ya aure ki, bai iya buɗe bakinsa ya ce wani abu ba. Sai ni da na fuskanta na tambaye shi. Mahmud, na ga tun da ne maka magana auren mai sunan Hajiya, sai na ga ka canja fuska, ranka bai so ba. Menene a jikin mai sunan Hajiya na abin ƙi na wanda ba za a aure ta ba har kake nuna baka so?
Ki haƙuri Hajiya, amma Akwai wasu abubuwa ne da take aikatawa wadda na sha yi mata faɗa, musamman wasu irin mutane take mu'amala da su. Na yi mata faɗa, na yi mata faɗa, amma ta ƙi ji.
To kana nufin cewa mai sunan Hajiya tana yawo kenan ko?
Ai duk unguwan nan babu wanda bai san abubuwan da take aikatawa ba. Ana ma kallon ta fa a matsayin wacce ba ta da tarbiyya.
To shine kai kake faɗa a mamadinsu, tunda su ba za su iya zuwa su same ni ne su gaya min ba. Amma kai sun baka saƙo ka zo ka faɗa. To ai Mahmud, idan mai sunan Hajiya ba ta da tarbiyya, to ashe kai ma baka da tarbiyya kenan. Saboda tsawon tashin ka dai da kai a gaban nan nawa har Allah ya kai ka wannan matsayin, baka tashi ka ga mahaifinka a raye ba. A guna ka zauna, ni na rene ka, ni na koya maka tarbiyyar da har Allah ya raya ka har ka zama haka. Ita ma mai sunan Hajiyan haka tunda iyayenta suka rasu a gona take, ni na goya ta. To kaga shikenan ba ku da tarbiyya kenan gaba ɗaya.
Ki haƙuri Hajiya. Idan har wani abin zai bata miki rai, duk abin da ke so in aikata zan aikata. Idan har kika ga ban aure ta ba, to sai dai mutuwa ce ta raba. Ki haƙuri ki yafe mu.
To alhamdulillah. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka, Allah sa a gama lafiya. Yaron nan tun da ya aure ki bai taɓa zuwa gidan nan ya gaya min cewa ga abin da kika yi masa ba, har ya koma ga Ubangiji. Ashe ɗan halal ne cikakke. Allah ya ji kan Muhammad. Allah ya saka mishi.
Kai Nasir. Nasir.
Wai na za ka je Nasir? Kai Nasir, dawo daga nan.
Mafi yawan lokuta da kuke ganina a cikin damuwa, har ma nakan zubar da hawayena, ba komai ke damuna ba face yadda Usman ya kauce wa tafarki. A daidai lokacin da shi kuma Nasar, wanda na san cewa ba ɗana ba ne, shi ne akan hanya madaidaiciya. Da a ce idan na bari Nasar ya gaje ni ban saɓa wa Allah ba, wallahi ba zan bar wannan wasiyar ba. Saboda yadda ya mun biyayya fiye da 'ya'yan da na haifa. A cikin dukiyata akwai naira miliyan 20 ta Nasar ce. Haƙƙinsa ne na wahala da ya mun a kasuwa. Sannan ni kuma na ba shi kyautar kaso 1 cikin huɗu na dukiyata. Saboda ina tausayin Nasar, rayuwar Nasar a bayana. Kai kuma Usman, Allah ya shirye ka gane gaskiya.
Kun ji abin da wannan takarda ta biyu ta kunsa.
Ina da magana an bani dama.
To, Nasir, muna sauraron ka.
Na gode da wannan kuɗaɗen da Abba ya bani, amma ba zan karɓi ko sisi ba.
Nasir, ka sani wannan kuɗi da Alhaji ya rubuta ya ce a baka, da kuma kason da ya ce ya baka, duk duniya ba wanda ya isa ya hana a baka shi. Sunansu sun zama naka. Kuma ka gode ma Allah da Allah ya yi ka mutumin kirki. Dama haka Allah yake al'amarinsa. Allah baya duba nasabar mutum, da zuciya da ayyukan mutum Allah yake duba. Saboda haka ina so ka ɗauki wannan abu da ya faru da kai a matsayin ƙaddara, wanda ba wanda ya wuce Allah ya jarrabe shi da irin wannan.
Babu shakka Allah shi ne abin godewa, kuma na gode masa da ya halicce ni ba tare da na zaɓa ba.
Ni kaɗai na san irin halin da zuciyata take ta farfasa a yanzu. Kuma wani kuɗi ne Kuma wani kuɗi ne zai siya min suturar da na rasa a yayin da duniya za ta kalle ni cewa ni ba ɗan gidan nan ba ne.
Nasir, ka daina cewa kai ba ɗan gidan nan ba ne. Babu wanda zai ji sirrin gidan nan. Za ka ci gaba da zama a matsayin ɗan cikin gidan nan. Sannan duk abubuwan da suka faru a baya, don Allah ka yi haƙuri ka yafe mu, kuma ya wuce. Mu zamo kalifofi da za su ci gaba da tafiyar da harkokin mahaifinmu yadda ya kamata, ka ji?
Na ji daɗin wannan kalaman naka, kuma dama ina yi wa Allah kyakkyawan zaton ba zai tozartar da ɗan gidan Abba mutumin kirki ba. Kuma a duk lokacin da na yi sallah zan dinga yi ma addu'ar Allah ya shirya ka.
Ka yi haƙuri yaya, babu inda za ka je, muna son zama da kai.
Yaya, don Allah ka yi haƙuri ka zauna. Bai kamata ka tafi wani waje ba, saboda tun baba yana da rai yake mana bishara kai ne za ka gaje shi. In ka tafi wani waje ba za mu ji daɗi ba.
Nasir, ka duba ka ga koken da 'yan uwanka suke yi tare da sun fi so su rayu tare da kai. Amma fa ka sani Nasir, duk buƙatar su rayu da kai, ni na fi su son in kasance tare da kai. Saboda duk lokacin da na ganka Nasir, ganinka nake kamar Alhaji. Ka ji ko? Ka yi haƙuri.
Alhamdulillah. Nasir, wannan zan iya cewa bayan roƙo a jawabin Hajiya idan ka fuskanta akwai umarni, kuma na tabbatar ba za ka tozarta umarnin Hajiya ba. Don haka duk wannan magana alhamdulillah mun zo ƙarshe. Ni wa Annabi salati.
Ba na kokwanton ke ce Allah ya ƙaddara cewa za ki haife ni, amma ba shi ne ya ƙaddara miki cewa za ki haife ni ta wannan hanyar ba. Amma da kin yi haƙuri, da kin same ni ta hanyar da Allah ya halatta miki.
Nasir, a wannan rana ina jin nauyinka fiye da nauyin mutumin da ya ajiye abinsa na sata ya kama ni ƙuru-ƙuru.
Domin duk abin da mutum ya samu ta haramtacciyar hanya, da ya yi haƙuri Allah zai ba shi ta halattacciyar hanya. Amma zan so na nisanta daga wannan cikin al'ummar mu tafi tare da ke. Domin idan ba mu kasance tare ba, biyayyata za ta samu tawaya a gare ki.
Na san duk abin da ake kira rashin adalci a rayuwa na yi maka shi, amma don Allah ka yafe ni. Ba wai ba na son binka ba ne, ni ma ina jin tsoron abin da kake tsoro. To amma ina makoma ƙanwarka wadda take da rauni da buƙata ta a yanzu. Nasir, kai haƙuri, ka kasance tare da ni a duk inda nake. Ba na buƙatar wani ya nisanta da ni tsakanin kai da Madina.
Wasiya, wasiya.